Addu'ar da aka yi a ranar Arfa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min yawmin akthar min an yu'tika Allahu fihi abdan minan nari min yawmi Arfa. Babu wata rana da Allah ke yawaita ‘yanta bawa daga wuta kamar ranar Arfa. Babu wata rana da Allah ke ‘yanta bayinsa daga azaba kamar yau ranar Arfa. Allah ya sa dukanmu ‘yantattu ne. Ki yi amfani da wannan daman wajen roƙon Allah aljanna da neman tsarin Allah daga wuta. Ki roƙi Allah shiriya, ki roƙi Allah tabbatuwa akan alkhairai na duniya da lahira. Ki roƙi shiriya ma 'ya'yanki, ki roƙi shiriya wa masoyanki, ki roƙi shiriya, ki roƙi alkhairin duniya da lahira wa 'yan uwanki musulmai baki ɗaya. Ki yi addu'o'inki bisa tsari. Lokacin da za ki roƙi Allah, ki gabatar da yabo da godiya ga Allah, ki yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ce duk wanda zai roƙi Allah bai yi yabo ga Allah ba, bai yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, za a dakatar da addu'ansa, ba za ta zama karɓaɓɓiya a wajen Allah ba. Lokacin Arfa na farawa ne daga lokacin da rana ta yi zawali, lokacin sallan azahar. Abinda shari'a ta yi umarni shine za a jawo sallan la'asar a haɗa ta da sallan azahar. A lokacin sallan azahar ɗin za a yi azahar, a yi la'asar. Tun daga wannan sallan la'asar da azahar da aka haɗa, to dama aka ba wa bawa ya ambaci Allah, ya nemi kusanci a gun Allah, ya roki Allah dukkan bukatunsa na duniya da lahira. Insha Allahu, duk wanda ya roki Allah a wannan rana, musamman a wannan lokaci, to ya jira lokaci kawai, insha Allahu Allah ya amsa. Ku dage wajen roƙon Allah shiriya, ku dage wajen roƙon Allah shiriya ma yaranku, ku dage wajen roƙon Allah aljanna. Ita wannan rayuwar takaitacciya ce. Duk abin da kika samu kika ribata a rayuwar duniya yana da iyaka. Rayuwar lahira ita ce rayuwa ta har abada. Wadda ya dace da lahirarsa ya dace da rayuwa ta har abada. Wadda rayuwarsa ta lahira ta munana, Allah ya tsare mu, to ya haɗu da baƙin cikin da bai san ƙarshensa ba. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan digadiganmu. Allah ya ba mu damar roƙon alkhairi. Allah kuma ya sa lokacin da za mu watse a wannan farfajiya, mu watse kowa Allah ya amsa mai bukatunsa na alkhairi. Allah ya muku albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.